Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Gwamnatin soji ta Burkina Faso ta haramta auren jinsi. Gwamnatin sojin Burkina Faso a ƙarƙashin jagorancin Kaftin Ibrahim Traore ta sanar da haramta auren jinsi a ƙasar baki ɗaya. Wannan na zuwa ne kimanin shekara guda bayan da aka amince da wani daftarin dokoki da aka yi wa garan bawul akan dokokin iyalin ƙasar, inda a ciki aka ƙara da auren jinsi. BBC Hausa ta ruwaito cewa ƙasar da ke yankin Sahel ta kasance a cikin ƙasashen Afirka 22 a cikin 54 da suka amince da auren jinsin, lamarin da ke ɗaukar hukuncin kisa ko zaman gidan kaso mai tsaro a wasu ƙasashen. A ranar Litinin da ta gabata ne gwamnatin ƙasar ta amince da sabuwar dokar wadda ta haramta auren na jinsi. A tsarin sabuwar dokar, wanda aka kama da auren jinsi zai iya fuskantar zaman gidan yari na tsawon shekara 5. Kamar yadda ministan shari'a na ƙasar ya sanar a kafar gwamnatin ƙasar ta RTB. Ko a bara ma dai makwabciyar ƙasar wato Mali ta yi irin wannan dokar ta haramta auren jinsi.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar
Duk da kalaman Trump na nuna damuwa, tabbas haɗin kan China, Rasha da Koriya ta Arewa na ci gaba da janyo hankulan duniya.
Masu ruwa da tsaki a tattaunawa.